Haka wa'annan duk guzurai ne na kaset, Sautin Rijali Sunna, Sautul Hikima da Sautin Sunna, a gane su wakilan su na nan za su mallaka. A Sheikh Abubakar Jibril, babban limamin masallacin Juma'a na Farfaru, kun san dai mun sha jin huɗuba. To malam, wanga masallaci na Juma'a ne, amma kuma a waje muke, don haka ba huɗuba za ka yi ba, sai dai abin da ya sauka muna marhabin da shi. Allah shiga ta malam. Da wannan, a madadin kwamitin Hawariyun da ɗaukacin Ahlus Sunna na jihar Sokoto, nike gayyata Sheikh Abubakar Jibril, babban limamin masallacin Juma'a na Farfaru, ya zo ya isan muna da wasu kalamai waɗanda za mu amfana kahin malamin da zai biyo da kuma isowa gani nan bari nan da yadda Allah, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Allah shiga ta malam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Ni dai na zo sauraron wa'azi ne da kuma nuna jin daɗi na ga abubuwan da ke tasowa, wanda mun daɗe cikin wannan baƙin ciki. Kuma malaminmu Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mashi, babanmu, da irin babanninmu ga wa'azi irin su Sheikh Garan da Kadi na Sokoto, Sheikh Haliru Binji, duk sun Allah ya kire su suna cikin baƙin cikin wannan baraka ɗin. Suna ƙoƙarin ga yaushe ranar da za a ce, kullum za a ce yaushe waɗannan yara, don yara, matsayin yara muke wancan lokaci. Suna cewa yaushe yaran ga kan za a zai haɗu. Allahu akbar. Allahu akbar. To, wannan, Allahu akbar. Assalamu alaikum, masha Allah. Hayyakum Allah, masha Allah. Barakallahu fik. Barakallah. Allah ya ƙara ma basira da hikima da muwafaka. Wato, murna da ya zanga mihilin ya taho, bari in takaita. Dama ni saƙo na da son ka ce zan in yi magana, in gaida mutane, in gabatar da wani abu, shine addu'a. Dama na so in gabatar game da wa'annan shugabannin ɓangarorin nan, Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, da waɗanda sun kai masu ɗa'a, sun kai masu biyayya akan wannan muhimmin abu, haɗin kan Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ƙarshe wato za a manta da maganar wani Jos, wani Kaduna, zan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda su kahirai da sauran duk mushrikai, ko da ke duk ma'ana guda ce dai, da sauran masu ɗarme bid'a gindi, maƙiya a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ba su rabu ba wajen ƙiyayya da ƙungiya. Su da ɗan izala, su ɗan izala sun ka sani, ba san na Jos ba ko na Kaduna. Haka nan ƙungiyoyi na mushrikai Kiristoci, izala sun ka sani ita a target, ba san Jos ko Kaduna ba. Ko da ke su Kiristoci sun wuce wannan, domin su mai sallah ma sun ka sani gaba ɗaya. Ba san wanga ko wanga ba. To saboda haka waɗannan malamai, waɗannan shugabanni, Allah ya ƙara masa zarumtaka na rinjaya kawunan su da sun kai, sun ka kuma rinjaya shedan, sun kai ƙoƙarin zuwa a haɗa kan wannan al'umma. Allah ya masu albarka, ya ƙara masu muwafaka da su da waɗanda duk sun kai masu ɗa'a ga wannan haɗin kai. Akwai ɗan saƙo guda kamin in ba malam wurin shi. Ina matsayina na tsohon hannu mai wa'azi da ya gabata, na san masu wa'azi da dama, har wani wabu da aka rubuta bayan wani kaset ya kawo tacce-tacce saboda wannan ibara ɗin. Wato, in an ka ce shehu munan ƙasar, Shehu Dan Fodiyo aka ne, yan ka ce shehe, shehe, kun dai san akwai bambancin shehe da shehu ko? Su ma ce su ma masu bin shehe, shehe suka ce mai. Mu da muke mu taba ce ma Sheikh Malam Abubakar Gumi Shehu Abubakar Gumi ba, sai dai Shehu Abubakar Gumi, ko ba haka yake ba? Amma sai ka dai shehe. To ku gane da duk za a yi misalin shehe wanda ajabu a ce mai shehe, a bambanta shehu wanda an na original da shehe wanda na dan 419. Kullum za ku haɗi shehe na bid'a ku ce mai shehe, an gane ko? Za ku haɗi shehu ne na ahlus sunna ku ce mai shehu, shehu Shehu Usmanu, ba a ce shehe Usmanu. Shi na sa waɗanda sun ka ɗora faɗa wato da abin da nace to an samu ibara abba fahimta ba cewa saki shehu kama ubangiji, wannan magana haka take. Amma da kun rubuta tun farko an rubuta saki shehe kama Allah, to kowa ya sani, duk ba sakwace bai ce ma Shehu Dan Fodiyo shehe, an gane ko? To wannan ibara ina so a ci gaba da wannan sako, Allah taimake mu. Kuma maganar da mai wa'azi yayi sauka, wasu za su jin nauyinta, amma ka karanta littafin don ka san Shehu Usmanu, Shehu Usmanu yake ba Shehe Usmanu ba, nan za ka san Shehul Islam ne. Littafi mai suna Umdatul Muta'abbidin wal Muhtarifin. Yan uwa matasa da dama masu wa'azi kan sunna, na ce na shace su biɗe shi, wasu ma na taɓa saye ne raba shi. Ciki yake cewa ranar alkiyama yake ta wajibi ne ku kowane dai mai ibada dai ta kwan ya ɗauki ibada shi da aƙida shi da komai nashi da daga Ƙur'ani da hadisi. Yace domin su a ilmin da Allah ka tambaye ka ranar alkiyama. Yace ranar alkiyama shehu bai, Allah bai tambaye ka ra'ayin kowane shehu da cikin shehunan duniya. Ka karanta shi yana nan Umdatul Muta'abbidin wal Muhtarifin, kaga aqida, kaga tawjih wanda ya zama. Kuma duk littafin da shehu ya ambata Umda, to shi an littafi na ƙarshe waɗanda shehu ya rubuta, zaka gane su sun ƙunshi in fiqhu ne fiqhu sunna ne, in aqida ce zaka yi ta salafiyya ce. Umda yana da littattafai masu suna Umda, su an rubutun shi na ƙarshe. Saboda haka abin da shekh ya faɗa cikin Umda, Umdatul Muta'abbidin, Allah bai tambaya ka ra'ayin kowane malami na mazhaba ko na wata abin gaba ga kita nauyi ga in ba to shehu ya ta ba. Amma abin da Allah zai tambaye ka, mi ya ce, mi annabin shi ya ce, shehu ya ce, kuma wannan sani ne bai da wahala, kuma bai buƙatar ɓata zamani. Saɓanin abin da mujtahidai sun kai kirkiro sun kai ya ce akwai buƙatar ɓata lokaci da wahala da sauransu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Na san kun matsu da ko samu bisin na mai gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ta wala. Allahu akbaru, Allahu akbaru. Tsohuwa allura kenan, kun ji ai dan cajin ya dan motsa. A sama da shekara 30 Sheikh Abubakar Jibril sananne ne a Sokoto lungu-lungu. Hawa ta rana ma a Malam Kabiru Gombe na gaya muna wata layar da a Sheikh Abubakar Jibril sun ta yi wa'azi da gwagwarmaya ta kai gwagwarmaya, aka biyo su suka kashe hitila suka shiga gero. Wa'anda na biyo suka ce a ashe masu wa'azin gana da ba duhu. Sheikh Abubakar Jibril yana can cikin gero ce ba duhu ba ce, hitila muka kashe. Hitila muka kashe don ga a gane mu. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci.